Ina jin ko ranar Lahadi ne da ta wuce aka ce wasu mutane sun bayyana suna sanye da uniform irin na sojoji, suka je waɗansu ƙauyuka kusa da Jos, suka buɗe ma mutane wuta. To dama a daidai wannan lokacin Kiristoci suna wani biki da suke ce masa Palm Sunday da Ingilishi, wato ainihin Lahadin kaba. Suna suka ɗauki binin ganyen kaba, sukan yi kamar wani procession haka da ganyen kaba a hannunsu. To a daidai lokacin aka je aka buɗe musu wuta, aka karkashe su. Su wa'annan wanda suka yi kashe-kashe nan da nan suka ɓace, suka bayyana, suka yi kisa su kuma suka ɓace. To sai labaru ya fara bazuwa, aka dinga maganganu. Da cikin labarun wanda na gani aka suka wani ma wata jarida cewa ta yi musulmi sun kashe Kirista a Najeriya. To kaga wannan ko da gani shiri ne na haɗa faɗa. Sannan sai wasu 'yan jarida, wani gidan talabishin ko a Indiya ne, shi kuma ya bayani cewa wannan ba san suwaye suka kai harin ba, amma hare-hare irin wannan ya sha faruwa tsakanin manoma da makiyaya. So ana jin waɗannan waɗanda suka kawo harin Fulani ne makiyaya, saboda dama akwai rigingimu a kan wuraren noma tsakanin su manoma, su da masu kiwo da masu manoma, manoma na masu makiyaya na neman wurin kiwo, manoma na neman wurin noma, su ana samun rigima. So ana jin wannan ne, wannan rigimin gimin irin wannan. To haka nan wasu kuma wani yan kudu kuma suka ce to ga shi kun ta surutu akan waɗanda aka kashe a ko Uromi a Edo, gashi yanzu ba ku ce komai game da wannan, kun yi shiru. Wannan ya nufin an kashe ɗan arewa ne ake magana musulmi, an kashe musulmi ne ake magana, su ma yan arewa na da abu ba ku ce komai ba. To su kaga nake ganin duk wannan dama kamar magana an riga an shirya. Sun ki cewa to kila ma sun shirya wanda za su mai da martani, don sun irin wannan a wurare da dama. Sun kamar da ke ba kula sun yi a wannan Central African Republic, Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, wanda wasu suka je daga wata ƙasa aka tura su, suka je suka kashe, suka karkashe Kiristoci. Sannan kuma sai aka kawo 'yan banga Kirista, su kuma suka farma musulmi, galiban su Fulani makiyaya. To ta yi sun riga sun shirya abin su ne. To wa'annan da suka je suka kashe-kashe a Filato, an ce an je da su ne, an je da su ne da jirgin sama, aka sauke su, aka wuce da su, aka kai su suka kashe-kashen a motoci, suka koma a motoci, suka shiga jirgin sama, aka koma da su, aka ɗauke su. Amma kowa ya maka shi, kowa ya shiru, ana neman yanzu a fara kashe-kashe na mai da martani akan wanda bai ji ba bai gani ba. Kisan an yi ne irin na mugunta wanda zai harzuka mutum. To shi kuma aka ba shi makamai aka ce kaga wancan Bafulatani shi ne, shi kuma sai je rama akan wanda bai ji bai gani ba. To sai ke ganin to wannan irin ya zama sai za mu irin wannan ba. Idan an tsokane ka ya kamata ka tsokanu, ya kamata mutane su hankalta su san cewa su wane ne suke haɗa faɗan nan, don mene kuma suke haɗa kansu su haɗa muna kashe-kashe na ba Garba da wanda kamar yadda wanda ke faɗin waɗannan 'yan dajin mai wajen dajin kayan jiɗin nan kaya mako. Eh to kaga bayan za a ce mutum ya zauna a daji har ya fi ƙarfin hukuma, har yana kashe soja, a ce an bashi. An san da zaman shi. Sun zama hukuman kansu a wurin, su suke da iko. To irin wannan bayan ainihin Faransa ta taɓa kawar waɗansu mutane wanda take amfani da su wajen mamayan wuraren da take ɗiban arziki. Sai ta shirya wani abu wai ko wani gungu wai na ƙasashen Sahel don faɗa da ta'addanci. Wai akwai 'yan ta'adda a cikin hamada, wai sun shiga hamada. Ka taɓa jin waɗannan ta'adda wai ya shiga hamada, shikenan sai suna kai hare-hare a Senegal, Mali, Burkina da Nijar.
Sai Faransa ta kawwana sojoji, aka yi haɗin gwiwa wai ana maganin 'yan ta'adda. To sai su ƙasar Mali suka gano ba wasu ne 'yan ta'addan ba illa Faransawa. Sun kama wani yanki da ake ce Kidal, arewacin Mali. To dama an san Mali da tafiyan Mansa Musa haji ɗin nan da ya ɗibi arziki mai yawa na zinariya. Saboda haka Mali wuri ne da ke da zinari, amma ba a san ina ne zinaren yake ba. To suna ta nema ne, to sun ga wannan dajin Kidal ɗin arewacin Mali ɗin nan suka je suna ta bincike har suka ga gwal ɗin, sun samu zinariyar aka ba ana ɗiba, sai suka ce wai suna maganin 'yan ta'adda. To Mali suka gano cewa su ne 'yan ta'addan ba wasu ba, suka ce su fishe masu ƙasa, sojojin Faransa su bar ƙasa. Ai suka fara koran Faransawa. To daga nan sai Burkina da Nijar su ma suka yi, duk suka yi juyin mulki na sojin wanda suka kori Faransawa. To Faransa, wa'annan 'yan ta'addan da Faransa ta kawwana su ne yanzu ta ɗebo ta zo da su ƙasashen da Benin da Benin Republic da arewacin Najeriya, wanda ake ce masa Lakurawa ɗin. An ce kalmar Lakurawa da Hausa suka mai shi Lakurawa daga kalmar lakuru. Lakuru da Faransanci yana nufin recruit da Ingilishi. Kurtu muke cewa da Hausa. Kurtu da Hausa ba guda ɗaya kenan, kurata da jam'in kurata. Kurata su ne wanda ake masu tarbiyya, su tarbiyyar soja da farko in an fara farkon ɗauka ana musu tarbiyya, ana ce masu kurata. Wasu kurata ma gane sukan fara sa singlet ne ko ba singlet ba, t-shirt kafin su fara. Sai aka gan su kana suna ce ai wannan da Hausa a ce ai kurata ne, ma'ana ana yanzu ake musu tarbiyya su zama ko 'yan sanda ko soja. To shine shi kuma da Ingilishi sai ce, da Faransanci la crew, recruit kenan da Ingilishi, la crew da kuma Faransanci. To su kuma da yake da Hausa, Hausa wanda suke Faransanci sai suka ce masu Lakurawa. To su wannan Lakurawa su majmu'a ne da aka kawwana suke da ake tarbiyyar su kamar da ake irin a kai su ta'addanci. Ma'anan ta'addanci ne a nan su tarwatsa mutane a wurin da arziki yake a ji a ɗiba. Shikenan. Yanzu Faransa ta yi hasaran ƙasashen nan guda uku. Ta rasa Mali, Burkina Faso da Nijar. Kuma har suka ce ko da ƙarfin tsiya sai sun koma, tun ba za su iya rayuwa ba in ba tare da arzikin da suke ɗiba a nan ba. Don haka ne ma suka zo nan suka sami Agwalagwa, suka ce ya kai hari Nijar. Shi kuma ya himmantu zai kai hari ɗin da kwamandan shi na soja, wanda shi nan da nan ya nuna kamar ma da ya zaƙu da ya je kai, yana magana kamar ɗan siyasa, wasu sun shirya ma za su kai hari. Wani Christopher Musa, an ce Christopher Musa ɗin nan kuma haihuwan Sokoto ne, girman Sokoto, ya ma shiga soja da sunan Sokoto ne ba da sunan Kaduna ba. Amma yanzu da ya girma sai ya nuna inda ya fito, ya nuna shi maƙiyin al'ummar musulmi ne. Duk wanda ya ce zai kai ma Nijar hari, wanda zai ce kai ma Nijar hari zai iya kai ma Sokoto da Borno. Dun ba daular Sokoto da Borno ne Turawa suka zo suka tsaga biyu, rabi suka ce Nijar, rabi Nijeriya. Ka gane, Borno an raba ta ma huɗu ne: Kamaru, Chadi, Nijar da Nigeria. Haka aka raba. Adamawa kuma an raba biyu, mafi yawa ma na cikin Kamaru ne. Duk Kamaru, Adamawa duk ta faɗa Kamaru mafi yawanta. To sauran kuma in ka duba su Haɗeja, Gumel, Kazaure, Daura, Katsina da Sokoto, an tsaga biyu ne, rabi na nan, rabi na wani ma mafi yawa Daura ma mafi yawan ta tana Nijar, mafi yawan Daura. Katsina kuma an raba ta biyu, Katsina ma na cikin Nijar, nan kuma na cikin Najeriya, haka na aka raba. Haka kuma ka duba Sokoto, tsohon ƙasan Gobir ma mafi yawan su ma suna Nijar. Har mahaifan Shehu Usman Dan Fodiyo Marata tana cikin Nijar. To sun zo ne suka tsaga mai da ransu ya ga dama. Faransa suka ɗauki nan, Ingilishi suka ɗauki nan. To wanda ya ce zai kai ma Nijar hari, to lalle a shirye ke kai ma Sokoto da Borno, maƙiyinsu ne. Kun ba za a ce wa mutum wai mutumin arewa in dai ba don ƙiyayyen musulunci ba ya ce zai kai ma Nijar hari, sai dai ƙin musulunci kawai. To.
Abin da ya taka musu burki shine shigowan Rasha da Iran a cikin Nijar. Suka je suka kai hari, ta Rasha za ta mai da martani. Kuma Faransa ba su tsina ma Najeriya ko ba. Za su ganin Rasha za su lalata komai a ƙasa. Duk waɗannan gadajen da gadan Jaba, gadan Murtala, gadan waye, duk za su rugurguza cikin gajeren lokaci. Har da filayen jiragen saman ƙasar gaba ɗaya su rugurguza su kaka, kuma Faransa ba su yi masu komai ba. To Allah da ya kiyaye, ba su iya ingiza yaƙin ba, Allah da ya kiyaye ne. Amma yanzu a nan da maɓarnata na nan sun shigo da su. Yanzu kaga sai su je suna har-hare wasu, suna za su kai suna maganin 'yan ta'adda. In ka je ka bincika sai ga mutanen kawai ake harbewa. Akwai Silame ɗin da suka ce akwai wani sanin 'yan ta'adda, mutanen Silame aka kashe, har suna jana'iza ga mutanen su kawai da aka kashe. Don mene idan da gaske ne mutane suna da bindiga, don me za ku je kuna harbin su ta sama? Tun da bindiga suke da shi a hannunsu, ku tura soja shi ma da bindiga mana, su rutsa da su su kamo su. Don me za ku je ta sama? Ta sama ya kamata ka je ka harbi gari. Kuma su an ce wani mutane suna garkuwa da mutane, sukan kama mutane su garkuwa da shi. To in ka je ka harbe su ta sama, har da wanda aka yi garkuwa da su don ka harbe, kuma ka harbe har da mata da yara. To yaƙi kenan ko kisan kai? In yaƙi ne ku je da bindiga kuma ku tare su ma, su ma maza ne, kuma in ku mazan ne sai ku gaba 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 da ku, sai ku kama su, makamata ma a kamo su, ba wai a kashe su, a kamo su ne a kai su kotu a hukumta su. To amma da yake kawai su an ba su kwangilan kisan kai ne kawai, kisan kai kawai. To kuma kun ji ma kwanakin ba sai niyyar ma za su su rutsa da munan ko? Wai lokacin da aka yi Kudus ɗin nan da suka zo suka buɗe mana wuta suka kashe mutum wajen 27, bakwai shida ke suka zo hannun, sauran kamar 21 na hannunsu ko sun ƙi su bayar. To kuma sai suka ce wai wani wai an harbe wani soja daga cikinsu, saboda haka wai muna da bindiga kenan. To yanzu za su zo su bi unguwanninmu su kewaye cikin dare da soja mota 120, ba soja 120, mota 120 za su kewaye wuri. Sai suka ci kuma duk wanda suka kashe za su tafi da gawa. To don Allah inda gaske ne bindiga kuke nema, me zai sa ku ce in kun kashe mutum za ku tafi da gawa? Kun zo za ku yi kisan kai ne ko? Wato za su zo ne su rutsa da mu duk su karkashe su kwashe su tafi da su. Inda suke da ƙarfi kenan wajen kashe wanda bai da komi. To Allah ya kiyaye dai, ba wani amma bayan nufin manufansu na kisan kai sun bari ba ne, sai da su canza salo. Suna nan ba su da wani tunani illa su kisa. Abinda aka ba a ce ainihin sojan ƙasa maimakon ya kare ƙasa, shi na tunani ya kashe mutanen ƙasa ne. To kun ga inda ban mamaki soja ne ya kwaci Nijar da Burkina da Mali. Amma sojan Najeriya shi lallai baya tunanin ya kwaci ƙasar nan, ya ceci ƙasar nan, ya tunanin ya kashe 'yan ƙasar ne. Shi tunaninsa kullum ya zai kisan kai ne, ba tunanin ya zai ceci al'umma ba. Amma yana kisan ba da sunan wai yana ceton al'umma ne. Ka gane masu kisan kuma ana kallon su, ana taimaka su suna kisa ɗin. Wannan sai muke cewa sai kiyayen Allah. Na fatan da muke cewa ainihin kada mutane su yadda a ingiza su ya zuwa kashe-kashe, kada su a ingiza su. Kun zama lokacin da muka ji wannan abin ya faru a Plateau, muka ce to masu zuwa lallai sai su kauce ma bi ta Plateau don suna iya tada abina. Sai zama ma yanzu hanyar ma Kaduna ma Abuja Kaduna shi ma ya zama jidali, shi ma suna kai hari, sun kai hari wajen har sau biyu cikin wannan makon. Ko su bayyana da bindiga su yi ta harbi kawai, ba wai yan fashi ba fa. Da an san ana, ka san dan fashi yakan nuna bindiga ne ya karɓi kaya ko?
Idan ɗan fashi ya nuna mutum bindiga, in dai ba ya ga rana ta ɓaci masa ne ba, to baya harbi. Zai nuna bindiga ne ya karɓa abin da zai karɓa, mutum ya wuce. Da haka 'yan fashi suke. To amma yanzu wannan su wannan ba 'yan fashi ba ne, suna zuwa ne su daga daji in suka fito ko wuta za su buɗe su yi ta harbin kowa da kowa kawai. In sun gama harbe harbin su ɓace, ba su ɗaukan komai, sun zo kisa ne. Yanzu kamar kwana 4 ya kai 4 suka wuce na suka aka ce suka haddasa haɗarin mota. Ashe su suka haddasa. Sai aka sami jerin motoci na ta jira a warware wannan haɗarin, kawai sai ga 'yan bindiga sun bayyana, sai harbi, sai wanda Allah ya kaddara ma ya rayu. To sun mai da wato kamar yanzu inda ko ina mutum zai bi yana zama tsartsar, ba shi a cikin aminci a ko ina, a gida ko a hanya ko a kasuwa ko a ina ba shi cikin aminci. To ka san aikin jami'an tsaro shine su tsara lafiyar mutane ko? Shi na soja ma shi ai yana kare ƙasa ne, ya ɗauki alƙawarin ne zai kare ƙasa ta sama da ta ruwa da ta ƙasa. Amma shi wannan na Najeriya shi ba yana wannan ba ne, shi yana kashe al'umman ƙasa ne. Shi kuma ɗan sanda shi ma aikinsa shi ne tsare doka, ya tabbatar ba a karya doka ba. Shi kuma aikinsa shi ne kashe mutane. Tun da ma abin da muka suka yi kenan. To sannan kuma an kawwana wasu masu kisan kai, su kuma aikin su ba su je su kisa, kuma ba za a yi musu komi ba. Sai har suka riƙa nuna wa'yansu an kama mutum wai yana kidnapping, shi kenan nan magana za ta ƙare. Wai an nuna shi a hoto. Aikin ɗan sanda shi ne nuna maka mai nuna maka majigi, bayan ya kama mai laifi zai kai shi kotu ba. To amma shiru kake ji, ba ka ji an kai wani kotu an hukumar shi kenan kawai. Amma suna da ƙarfi wajen wanda ba ya da makami. Haka da suka nuna ƙarfi a kanmu. Ka kaka mutane aka ja ko kulle. Hai, wannan al'amari, wannan al'amari, wannan al'amari. Allah ba zalumin kowa ba ne, kuma zalunci ba fa ya dawwama, ba ya dawwama. Ko da ya yi tsawo, ba mu fata ya tsawo, amma dai zai kawo ƙarshe. Wani lokaci muka nuna musu cewa za zo ƙarshe, kuma sai su ɗauke wa gashi ana musu barazana ne, wai ana musu barazana ne. Ya ce a'a, ba ku ba ku san Allah ba ne. Da kun san Allah da kun san cewa ba a taɓa ko tarihi ko karanta ba ku taɓa ganin cewa an taɓa zalunci a taɓa dawwama ba, ya dawwama. Yana kawo ƙarshe. Sai dai yanzu kusan al'umma su suka zama, mai zan ce sun zama victim, su ne kawai ake cuta. Al'umma kawai ake cuta. Ai gari ba mutanen da ake ce masu manya, ko akwai? In je ga to ganin ƙasar da ba su da dattijo sai nan ba wani wanda sai magana a saurare shi. Wanda ake ce masu manyan su kuma sun zama na sayarwa, sun riga sun fi kaɗa, sun kaɗa. Abin duniya ya dame su. Wasu muna tsaro muke ce ma wani jami'in tsaron cewa ai ba an taɓa ƙasa ba dattawa, sai ci mana ai ku ne dattawan ce an taɓa da su ba ka ji ko kun kulle ne ba ba shi nan da ke. Ai sai a ƙasa ba dattawa ce mutum ba wanda zai magana a saurare shi. Ba wanda zai magana a saurare shi. In ma wani magana sai ka ga wani yaro ma ya kunduma mashi a su. Ai Allah ya sauke. Amma ba zai dawwama ba. Yawwa, abin da muke cewa ba fa zai dawwama. Sauyi kam na nan tafe insha Allah. Duk yunƙurin da suke kuma na su hana shine zai kawo shi. Amma abin da ya faru a Niger da Burkina da Mali na soja ya zo ya kori Faransawa, wannan abu ne mai ban sha'awa. Ba tsammanin shi tana. To mu nan za a iya samun wa'annan? Sun zama su kuɗi kawai suke nema. To kuɗin ku ba musu wani amfani.
Ga san su ta manyan manyan gidaje suna mutuwa suna bari. Suna bari kuma ƴan magadan su ta arha. Mun riƙe ku sosai. Gara mu ƙyale ku a ji a ɗan huta. Insha Allah. Wata Allah zai kiyaye mu kawai. Zai kiyaye mu Allah. Ai ta addu'a, ai ta addu'a, ai ta addu'a. Karatun Alƙur'ani da ma'asurai kuma kamar yadda nace dai in dai abu ya gagara gara dai mutum ya bar wuri. Gaskiya magana ke. Dun ba za ka zauna a wuri kana cikin wani zaman tsatsaku da lokaci ana yi kuma kai. A don akwai wasu wuraren da suke ɗan nasu ya fi sauƙi ko kuma da ana iya dai kwanta da hankali na iya kwanciya kafin a kai musu. Tun da wani lokaci kamar yadda mai wanda ke ba ya bar Funtuwa ya koma Malumfashi can ma ɗin ya fi abin ya fara zuwa can. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Insha Allah.